Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai sauraro, barkanku da wannan lokaci, fatan mun sha ruwa lafiya. So Bai San Jini Ba. Kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Indo, me yasa ke mai ce? Dole sai kin auri ɗana ne? Na ce ba na son ki, na tsane ki, amma kin dage dole sai kin haɗa jini da ni. Dan Allah na roƙi ki fita daga harkar ‘'ya'yana. Ki je ki sanar da Daddy cewa kin fasa wannan auren. Ni kuma na miki alƙawarin duk abin da kike so zan baki. Ko mene ne, idan ma kuɗi ke buƙata ki faɗi, ko nawa ne zan baki. Shiru Indo ta tana al'ajamin ƙiyayyar da Mami take mata. Ta rasa me ta yi mata a duniya take gwada mata wannan baƙar ƙiyayya. Kanta sunkuye ta ce, "Ki gafarce ni Mami, gaskiya ba zan iya tunkarar Daddy da wannan maganar ba. Amma Mami, idan ba damuwa me zai hana shi ya ki sanar da shi ya faɗa wa Daddy? Ni na amince zan haƙura da auren 'ya'yanki. Idan har haka zai sa ki sassauta ƙiyayya ta cikin zuciyarki. Ba na buƙatar komai daga gare ki, domin kuwa babu wani abu na duniya da nake buƙata a wajen ku. Idan ban yi addu'a Allah ya hore min na baku ba, ni ai ba zan yi burin karɓar naku ba. Ki yi haƙuri Mami idan maganganuna sun ɓata miki rai. Iya gaskiya ta na sanar da ke." Wani mugun kallon Mami take bin Indo da shi. Na tsana kafin cikin ɓacin rai ta ce, "Lallai kin iya magana kam, kamar mutuniyar kirki. Sai dai ki sani wannan daɗin bakin naki ba zai yi tasiri a kaina ba. Ni shawara na baki akan fita harkar 'ya'yana. Amma tun da kin ƙi ji, to ki sani ba za ki gani ba. Domin kuwa ba zan taɓa bari ki ji daɗin auren ba, muddin kika auri ɗana." Tana gama faɗin hakan ta tashi ta fice tana kwafa. Hawaye ne ya ziraro daga idon Indo, kafin ta goge ta kwanta rubda ciki. Rana haka Indo ta ƙi fitowa falo, domin kuwa ita ma yanzu ta fara jin zafin Momi. Ko ganin ta ba ta son yi saboda tsantsan jin takaicin tsanar da Momi take gwada mata. A haka rayuwar ta dinga tafiya, inda Mustapha ya daina koda kallon inda Habib yake. Shi kuwa Habib duk sanda suka haɗu sai ya yi wa Mustapha magana, amma ko kallon sa Mustapha baya yi. Mami ko kullum cikin ruɗan Momi take da wajen bokan ƙarya. Haka ta dinga ɓatar da ita, amma Momi ta kasa ganewa. Yau watan cikin Rauda 9, yayin da take cikin watan ta na haihuwa. Sassafe ta shirya domin zuwa gida gaida abbanta bai da lafiya. Mustapha yana bedroom ɗinsa kwance, shi ma ba lafiyar bace da shi. Dan har ya ɗau rami. Ciwon ƙirji ne yake damunsa, ga nauyi da ƙirjin yake masa. Yana kuma yawan yin tari. Bedroom ɗin nasa Rauda ta shigo, ta gaishe shi kafin ta ce, "Ya Mustapha, baka da lafiya ne?" Ɗago kansa Mustapha ya dubi Rauda cikin sanyin murya ya ce, "Lafiya ta ƙalau, babu abin da yake damuna. Me kika gani ne? Kin ga alamun rashin lafiya a tattare da ni ne?" Zama Rauda ta yi a gefensa ta ce, "Eh mana, na ga alamu duk sun nuna kamar baka da lafiya. Please ya Mustapha, ka sanar da ni me yake damunka. Hankalina yana tashi idan na ganka cikin wannan yanayi. Na gwammaci na kasance cikin wannan halin kai ka zauna cikin farin ciki. Dan Allah ka sanar da ni me yake damunka." Wani irin tausayi Rauda ya kama Mustapha. Tana yawan damuwa idan ta gan shi a cikin wani hali. Tana lura da duk lamuransa. Amma sai dai shi ya kasa bata farin ciki. Ba zai iya sanar da kowa abin da yake ji cikin zuciyarsa ba. Ya gwammace mutu ko zai ji sauƙin abin da yake damunsa. Baya ƙaunar Allah ya nuna masa ranar da zai ga auren Habib da Shatunsa. Gara kawai ya ga mutuwarsa da ya ga wannan auren. Domin Rauda ya ce, "Kar fa ki damu, babu abin da yake damuna. Ki tafiya ki kawai. Ki gaishe da Abba, ni ma zan zo na gaishe shi daga baya." Kada kanta kawai Rauda ta yi, ba nan ta yarda da maganar Mustapha ba, ta wuce abinta. Bata jima da fita ba shi ma Mustapha ya fito ya yi faɗin Momi. Tana zaune ya same ta ta haɗa fuska. Zama yana cewa, "Momi, lafiya na ga kamar ranki a ɓace?" Tsaki ta ja tana cewa, "Lafiya ƙalau, waɗannan yaran nake jira su sako, 'yan iska mayu. Tun da suka haura amma sun ƙi fitowa. Ni so nake ma ta fito ta wuce ƙauyen nasu ko zan huta." "Wasu yara kuma Momi? Waye ko bayan Habib da wannan baƙar muryar Indo? Ka san yau za ta bar garin nan, zai kai ta ƙauyensu." Dan ƙirjin Mustapha ya buga, wani mugun kishin Indo ne ya daki zuciyarsa. Hankalinsa ya kasa kwanciya, musamman da Momi ta ce suna ɗaki su biyu da Habib. Tari ne ya sarƙe Mustapha. Sosai yake tarin sai da idanunsa suka yi jajir. Hannunsa ya sa yana tare sa. Hannunsa ya sa yana tare bakinsa. Ɗago hannun nasa da zai yi sai ya ga jini. Saurin danƙe hannun nasa ya yi. Kar Momi ta gani hankalinta ya tashi. Goge bakin nasa ya yi da ɗaya hannun. Yana ƙara ɓoye hannun nasa. Momi saurin dubansa ta yi tana cewa, "Lafiya, me ya same ka?" Tana buga masa bayansa. Ganin bai daina tarin ba ya sa ta tashi da sauri ta tafi ɗauko masa ruwa. Ai kuwa Mustapha kamar wanda yake jira Momi ta tashi. Shi ma ya tashi cikin sauri ya bar fat ɗin. Fat ɗin sai nufa ya faɗa cikin motarsa ya fige ta da ƙarfi ya bar unguwar gabaki ɗaya. Ko da Momi ta dawo ta sha mamakin rashin ganinsa.
Inda ta bar shi. Kwafa kawai ta yi ta ajiye ruwan tana cewa, "O ni Aishatu, yanzu na baka zaune a nan kana tari, yanzu kuma na dawo na same ka baka nan, sai ka ce wani aljani. Ko ina ya kuma sai Allah." Ta ƙarasa maganar tana taɓe bakinta. Tare suka sako suna dariya. Har da Zara ma ashe suke cikin bedroom ɗin. Habib shi ne yake jan akwatin Indo har suka sako ƙasa. Kusan tare suka fito da Daddy, domin kuwa suna sakkowa shi ma yana fitowa daga bedroom ɗinsa. Murmushi yana tsokanar Indo. "Yau da 'yata ana murna za a gida. Na ga bakin ya ƙi rufuwa, za a ga mama da baba." Dariya sosai Indo ta yi, sai kuma idanunta suka ciko da hawaye tana cewa, "Daddy. Daddy, ai dole na yi dariya inda na daɗe rabona da gida. Sai dai kuma Daddy, zuciya ta san babu daɗi. Sanda zan taho birni da inna na taho. Sai dai kuma gashi yau zan koma ƙauye babu inna. Ba kuma zan je na ganta ba. Hankalina yana tashi idan na tuno da wannan abin, Daddy. Da wani ido zan iya kallon gidan inna babu ita a ciki? Daddy." Ringing ɗin wayar ta ne ya katse ta tana duban wayar ta ga Sharifa ce. Murmushi Indo ta tana goge hawayen fuskarta tare da ɗaga wayar tana cewa, "Anti Sharifa, kin wuni lafiya?" Daga can Sharifa ta yi murmushi tare da cewa, "Lafiya lau Indo, kwana biyu shiru. Matar ya Habib. Shi ne wato ko ki bani labarin cewa tsuntsun soyayya ya tashi da kan ya Mustapha ya koma kan ya Habib. Anya kuwa kin yi wa kanki adalci Indo, wanda kike so daban, wanda kika zaɓa a matsayin miji daban. Me yasa kike yanke wannan hukuncin?" Rintsa idon da ta yi tana murmushin dole tare da duban Habib da Daddy. Sannan ta ce wa Sharifa, "Anti Sharifa, yanzu ina hanya ne zan je da Sina. Idan na ƙarasa insha Allah zan kira ki sai mu yi magana." Daga can Sharifa ta ce, "Shikenan, Allah ya kai ku lafiya. Ki gaishe da mama idan kin isa." "Shikenan, za ta ji insha Allah, ki gaishe min da Ummi, idan na ƙarasa za ki haɗa mu." Za ta ji, Sharifa ta ce, tare da katse wayar tana ganin tsantsan ta Indo. Daddy ne ya kai dubansa ga Indo ya ce, "Kar ki saka damuwar rashin inna a zuciyarki. Duk sanda kika tuno ta ki mata addu'a. Dukkan mai rai mamaci ne. Fatan mu Allah ya mata rahama. Ga yadda na miki can na sa mun haɗa miki ita a mota tare da na Habib wanda ya saya miki. Idan kin ƙarasa zan kira ki gaishe da mahaifan naki." "Za su ji insha Allah Daddy, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Wajen Momi ta ƙarasa tare da sunkuya a gabanta ta ce, "Momi, zan tafi gida, ki min addu'a. Idan kuma akwai abin da ne miki ba daidai ba ki yafe min, saboda ba ni da tabbacin cewa zan dawo ko ba zan dawo ba. Saboda halin tafiya." Ta bai bakinta Momi tai tana mata kallon tsana da ƙiyayya kafin ta ce, "Ni uwarki ce da zan miki addu'a? To ba zan yi ba. Idan kin ga dama kar ki dawo idan kin tafi. Ai dole ki roƙe ni gafara tunda kin san kin cuce ni, kin liƙe min, kin liƙe wa 'ya'yana, to wallahi babu yafiya tsakanina da ki. Kawai ki rabu da ɗana sai mu zauna lafiya. Idan kuma ba haka ba Allah ya isa, yanzu na fara ja miki." Sosai maganganun Momi suka yi wa Indo zafi. Hawaye ne suka ɗigo daga idanunta, ta sa hannu ta goge. Sannan ta miƙe tsaye tare da cewa, "Daddy, na tafi. Daddy, Allah ya saka mu da alkhairinsa. Daddy, Allah ya sada mu da alkhairinsa." Gabaki ɗayan su ransu bai yi daɗi ba game da maganganun da Momi ta sanar da Indo. Sosai maganganun suka yi masa zafi. Murmushin takaici Daddy yana duban Momi cikin ɓacin rai, bai kuma ce mata komai ba. Ya nuna su Indo hanya alamun su tafi. Tafiyar kuwa suka yi. A harabar gidan suka ci karo da Hasina, ita ma suka yi sallama. Indo ta shiga cikin motar, sai kuma Mustapha ya faɗo mata a cikin zuciyarta. Ji ta ba za ta iya tafiya ba tare da ta gan shi ba. Duban Habib ta ce, "Ya Habib, na manta ban samu na yi sallama da Anty Rauda ba. Please, dan Allah ka yi min afuwa. Na je na yi mata sallama, yanzu zan fito mu tafi." Habib bai kawo komai a cikin ransa bai amsa mata da to. Ita kuwa Zara sai ta harbo jirgin Indo. Mustapha kawai take buƙatar gani. Ta fake da Rauda. Kaɗa kanta kawai Zara ta yi tare da kwantar da kanta a seat ɗin motar. Wucewa Indo ta yi daga cikin motar ta doshi part ɗin Mustapha. Sai dai kashi a kulle ta samu part ɗin. Sai zai ta jawo shi hakan. Zamewa ta yi a ƙasa ta saki wani kuka mai cin rai. Sai da ta yi ishe ta kafin ta tashi ta goge fuskarta. Ta dawo motar. Zama ta yi tare da cewa, "Za mu iya tafiya." Habib ne ya ce, "Lafiya kuwa Habibti, na ga kamar mood ɗinki ya sauya. Lafiya kuwa?" Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Babu komai fa, mu je kawai." Kada kansa ya sannan ya ja motar suka bar gida. Zara ta ɓe bakinta ta yi ba tare da ta ce musu komai ba. Har suka iso Government House ɗin suka sauke Zara. Sallama suka yi tare da alƙawarin cewa za ta zo dab da bikin. Idan an yi biki ma dawo tare. Cikin awa 2 suka isa cikin garin da Sina. Sosai Indo take karewa garin nasu kallo, tana ganin sauye-sauye sosai ba kamar yadda ta fita ba ƙauyen ba. Har suka yi fakin a ƙofar gidan nasu. Fitowa Indo ta yi. Karab idanunta suka sauka ƙofar gidan Inna. Wani iri ta ji cikin zuciyarta. Yau ga ta cikin ƙauyen da Sina babu Inna cikinta.
Ƙofar gidan nasu ta ƙarasa. Su baba dukkansu suna zaune a rumfar ƙofar gidan. Ƙarasa suka yi wajen nasu tare da sunkuyawa. Suka gaishe su. Malam Abubakar ne ya ce, "Indo, ke ce haka na kasa gane ki sai da kika yi magana?" "Kin ga yadda kika yi jawur da ke kuwa sai ka ce baturiya." Murmushi Indo ta yi, shi ma Habib murmushin ya yi. Baba ne ya ce, "Malam Abubakar, ai dole ta yi jawur. Gidan Malam Haruna fa take. Ka san kuma 'yar taka da son jin daɗi." Dukansu dariya suka yi kafin Indo ta ce, "Ku ji baba da wani zance. Waye baya son jin daɗi? Ai baba, ko kai ne ka samu jin daɗi ina ga yaro ƙarami za ka dawo. Wannan furfurar duk sai an neme ta a rasa." Ta ƙarasa maganar tana dariya cikin salon zuriya. Dariya baba yayi shi da Malam Abubakar yana cewa, "Ka ji ja'irar yarinya ko? Muhammadu Habibu, maza ka ƙarasa ka samu ka sha ruwa, ka huta, ka rabu da wannan ja'irar yarinya." Dariya suka Indo ta tashi ta musu jagora har cikin gidan nasu. Da sallama suka shiga. Mama tana sunkuye tana shara ta ji sallama Indo. Ɗago kanta mama ta yi cikin fara'a, da gudu Indo ta ƙarasa ta rungume ta. Tana cewa, "Mama na, sannu da aiki, na yi missing ɗinki." Cikin farin cikin ganin ‘yarta mama ta ce, "Indo, ke ce tafi cikin ƙauyen nan? Sannu da hanya, kun sha tafiya." Sake mama Indo ta tana dariya ta ce, "Ni ce mama. Tun jiya na kasa bacci, Allah Allah nake gari ya waye mu taho na ganku. Mama, ina yaya Tanimu yake?" "Tanimu ya je cin kasuwar ɓaure, sai dare zai dawo. Ina ga zai kai bayan sallar isha." "Allah ya dawo da shi lafiya mama." Sai yanzu mama ta lura da Habib da ke tsaye a gefe yana kallon su cikin burgewa. Sosai suka ba shi sha'awa yanda ya ga soyayya mai ƙarfi tsakaninsu. Murmushi mama ta ce, "Wai dan Allah Habib, kuke tafe ne baki sanar da ni ba muka bar shi a tsaye. Bismillah Habibu, ga tabarma ka zauna." Zama Habibu yana murmushi tare da cewa, "Ba komai mama, kin san yar taki sarkin zumuɗi. Dole ta manta da ni tun da yau an ga baba da mama. Amma dai zan rama ni ma." Cikin dariya Indo ta ce, "Ai kuwa sai dai ka rame ba dai ka rama ba. Domin na san ba iya za ka yi ba. Kuma ka san dai ni ba na biyan bashi ko na ɗauka. Sai dai mutum ya yi haƙuri." "A haka kika ce? Kin ji ko mama, ba zan iya rama ba. To bari mu zuba mu gani ko mama?" Murmushi mama ta yi tana ƙoƙarin tashi tare da cewa, "Kun gani dai babu ruwa na cikin lamarinku, domin ko kun fi kusa. Ko na shiga tsakaninku an jima kaɗan za ku bani kunya. Bari na je na kawo muku ruwa tukunna ku sha. Idan ya so sai ku ɗaura daga inda kuka tsaya." Sannan ta shige ta ɗebo musu ruwa a sandar. Sannan ta shige ta ɗebo musu ruwa a randar ƙasa. Bayan sun sha ruwan sun huta ne mama ta kawo musu abinci. Tuwon dawa ne miyar ɗanyen kuɓewa ta sha man shanu tare da nama. Sosai Habib ya ci abincin kasancewarsa mutum mai son abincin gargajiya. Da la'asar Lisa Habib ya sa yara suka shigo da kayan tsaraba wanda suka zo da shi. Lami kuwa jin labarin zuwan Indo ya sa ta zuwa gidan da la'asar ɗin tare da goyonta a bayanta. Sosai Indo ta ji daɗin ganin aminiyarta ta kawar tsokana. Duban Lami Indo ta tana cewa, "O Lami, ke ce haka? An daɗe ba a gamu ba. Wai ya na ganki da goyo ne? Yarinyar waye ke goyo?" Sauke goyon Lami ta yi ta dawo da ita saman cinyarta. Tana duban Indo kafin ta ce, "Ke Indo, kin ga kuwa yadda kika yi jawur da ke? Kin yi kyau har wani ɗauke ido kike. Dubu yadda kika dawo ta 'yar gayu da ke. Sai ka ce ba wannan Indon da na sani ba mai jiki duk dauɗa. Gaskiya ƙawata birni ya karɓe ki." Tsaki Indo ta ja tana cewa, "Ba na son wulaƙanci Lami, ya kike tuno da abin da ya riga ya wuce? Ke ma fa kin ce birni, ni ma kuwa ai dole na canza. Ni dai tambayar ki ne, wannan ɗin 'yar waye ne?" "'Yata ce, wai baki san na yi aure ba ne? To kin ga, bana shekara ta 2 da aure, na yi zaton ai kin ji labari." "A'a, ban ji labari ba wallahi. Yanzu wannan 'yarki ce Lami, ikon Allah. Ni ma fa yanzu da an min aure. Ni ma fa yanzu da an min aure ko? Ina san sai da Zainabu. An sai ma ta yi aure shekaran jiya ma ta haihu. Tana can tsallakan ɗan Masari. Ita ma Zainabu ta yi aure amma ta dawo gida ba ta da lafiya, wai mayu sun kama ta. Ɗazun nan ma na je na gaishe ta. Tana jin jiki gaskiya." Ajiyar zuciya Indo ta sauke tare da cewa, "Ikon Allah, dukkanku da 'ya'yanku. To Allah ya raya, ita kuma Zainabu Allah ya ba ta lafiya. Yanzu dare ya yi, da mun je mun gaishe ta. Amma insha Allah gobe idan na fita zan biya na duba ta." "Allah ya kai mu," Lami ta furta. Sun jima suna hira kafin Lami ta koma gidanta. Da sakaliyar la'asar Habib kuwa da daddare ya shigo cikin gidan ya zauna. Hira Indo da mama suke yi, kasancewa shi baba yana waje bai shigo ba. Suna tsaka da hirar Tanimu ya sallama, ɗaure da buhu a kafaɗarsa. Gefe ya ajiye buhun ya sake wata sallama jin kamar ba su ji shi ba. Habib da mama ne suka amsa. Indo kuwa tashi ta ta nufi ya Tanimu, da gudu ta faɗa jikinsa tana cewa, "Oyoyo ya Tanimu, sannu da dawowa, tun ɗazu nake tsumayar dawowarka.
Murmushi Tanimu yana girgiza kai tare da cewa, "Wani Tanimu, wato dai shi mai hali baya fasa halinsa. Har yanzu dai kina da shiri da dake, baki daina ba." Tura bakinta Indo tai tana cewa, "Kai ya Tanimu, ka ji ka da wata magana. Duk wannan hankalin da nai shine za ka yi wani ce min shiriritacciya? Wallahi na yi hankali ko ya Habib?" Ta ƙarasa magana tana kallon Habib. Murmushi sosai Habib ya kafin ya ce, "Ai kuwa yanzu Indo ta yi cikakkiyar hankali. Don kuwa ba wancan Indon da ka sani a baya ba ne ta ƙauye, wannan Indon birni ce wacce hankali da tunani ya wadace ta. Kuma mama ma ta shaida da hakan." Dukansu dariya suka yi. Ya Tanimu ya shige ya ɗebi ruwa a bokiti ya shiga wanka. Bayan ya fito ne ya zauna kusa da shi. Bayan ya fito ne ya zauna kusa da shi, mama ta kawo masa abinci. Kafin suka shiga hiran yaushe gamo. Tanimu sosai ya ji daɗin yadda ya ga ƙanwar tasa fes da ita, babu alamar wahala a tattare da ita. Sannan abin da ya fi masa daɗi, ganin yadda Indo ta yi sanyi, hankali ya zo jikinta. Sun jima suna hira kafin Habib ya yi musu sallama, tare da cewa zai je gidan Inna ya kwana a ɗakinsu. Da farko mama bata yadda ba ya je can ɗin, a cewar ta kawai su kwana tare da Tanimu a ɗakinsa. Amma san Habib ya ƙi. Babu yanda mama ta yi ba, haka ta haƙura ta ƙyale shi ya tafi can ɗin. Ya bar su zaune suna hira a wajen. Baba ma da ya shigo wani sabon babin hiran aka sau. Baba ma da ya shigo wani sabon babin hiran suka ɗaura. Habib tun da ya shiga cikin gidan yake bin ɗakin Inna da kallo. Yana tuno rayuwar da suka yi da ita. Idanunsa ne suka ciko da hawaye, ya sa hannu ya goge, tare da ƙara kai dubansa da ɗakinta da ke kulle. Ɗakinsa da suke sauka ya buɗe, duk ya yi ƙura. Sai da ya gyara sosai, ya share ko'ina. Wanda ya san da Inna tana nan ba zai taɓa samun ɗakin da ƙura ba. Fes zai same shi. Fitowa ya yi nufi randar ƙasar tata da niyyar ɗiban ruwa ya yi wanka. A bushe randar take, babu ɗigon ruwa a cikinta. Dole ya sa shi ajiye bokitin ya koma ɗaki yana tunanin Inna. Ya daɗe cikin takurar rashin wankan wanda ya zo masa jiki. Ba ya iya kwanciya sai ya yi shi. Wayarsa ya jawo tare da kiran Dadi, ya shaida masa sun isa lafiya. Insha Allah shi ma gobe zai juyo. Kafin ya katse kiran ya kira Mustapha. Kusan six missed call Mustapha bai yi picking call ba. Shiru Habibu yana tunanin yadda ɗan uwan nasa yake son lalata masa zumuncinsa da ƙarfin tsiya. Ya rasa ya zai yi Mustapha ya fahimce shi. Ya tsani gabar da yake yi da shi. Yana cikin tunanin ne kiran Hasina ya shigo wayarsa. Ɗaga ya yi murmushi, ɗaga ya yana murmushi. Sun kusa raba dare suna hira kafin ya kashe waya ya kwanta. Mustapha ko titi ya raba ba tare da sanin inda za shi ba. Zuciyarsa ce kawai take masa tafarfasa. A yanzu kam ya yanke hukunci cewa ba zai sake koma cikin gidansu ba. Ba zai iya kallon baƙin ciki ba. Yana gani ɗan uwansa da ya fi so a rayuwarsa ya ci amanarsa. Wacce yake so ita ma ta kasa fahimtarsa, ta juya masa baya. Dadi shi ma ya nuna masa bambanci tsakaninsu da Habib, ya fifita Habib fiye da shi. Ita kuma kwata-kwata ba ta son farin cikinsa. Ta yaya zai ci gaba da zama cikin mutanen da ba sa ƙaunar farin cikinsa? Ya gwammace ya je ya yi rayuwarsa shi kaɗai ba tare da kowa ba. Kafin Allah ya ikonsa a kansa, dan ya san ba lallai ba ne ya ƙara rayuwa mai tsayi a cikin wannan duniya mai cike da ƙalubale gare shi. Da wannan tunanin Mustapha ya isa abin hotel. Ɗaki ya kama, sannan ya dawo ya parking. Sannan ya dawo parking space ya ba mai gadin hotel umarnin cewa a rufe masa motarsa da talfar. Haka kuwa aka yi. Ɗakin Mustapha ya shiga tare da zama ya riƙe kansa da ke barazanar barin jikinsa. Ya rasa ya zai yi da ransa, kwanciyar hankali ya ƙaurace masa. Ba shi da wata nutsuwa, kullum cikin tunaninta yake. Ta kasa fita a zuciyarsa. Baƙin ciki ya masa yawa. Da ƙarfi ya riƙe kansa yana rintsa idonsa. A dan ranar da yadda ya so bacci ya ɗauke shi ya gagara. Shawarin Kamal ne ya faɗo masa cikin rai. Waya ya ɗauka tare da danna Kamal kira. Bayan ya ɗauka ne yake tambayarsa wani irin ƙwaya ranar ya sa aka bashi. Murmushi Kamal ya yi tare da sanar da shi sunan ƙwayar. Kashe wayar gabaki ɗaya masa ta baya, sannan ya ɗauki wayar hotel ɗin da ke cikin bedroom ɗin. Ma'aikatan ya kira tare da ba da umarnin cewa a nemo masa ƙwayar a kawo masa cikin mintuna kaɗan. Nan da nan kuwa aka kawo masa tare da Pepsi. Karɓa ya jefa ƙwaya a cikin Pepsi ɗin. Girgiza ya yi sannan ya ɓalle murfin ya kafa a bakinsa. Bai ɗaga daga bakinsa ba sai da ya shanye tas, sannan ya wurgi da gorar. Gefe yana dafe kansa. Bai fi 30 minutes ba kuwa ya je ɗakin yana juya masa. Cikin wannan halin mayan bacci ya ɗebe shi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗa kashi na.